Da gwamnati ba ta gadon gwamnati ba, jama'a, da hilin jirgi ba shi ya aza shi ba, gwamnatin jihar Zamfara ta yanzu ta aza hilin jirgi ba, amma saboda akwai kuɗin percentage ɗin da a ciki, gashi nan ana ci gaba da shi. Kuma a sani lokacin Mahmud aka yi investment house, gashi an ce ana son a ci gaba da shi. To me zai hana ɗalibai wayanda a can rayuwarsu rai rai mutu rai mutu rai kwakwai mutu kwakwai, sannan mata ɗaya mata a ce ba a iya ɗaukar nauyin karatu su? To ko da dai gwamnati at profit, to yaran nan in sun kai karatu suka dawo, yau likita nawa a garin da asibitocin da aka yi, duk kowa ya bashi karatu.
Wannan shi ne mai girma gwamna tare da haɗin kan tsohon Speaker Biliya Moriki suna hitar da kuɗi miliyan 800 kowane wata da sunan wani special assignment na majalisa, wanda yake sanin kowane ɗan majalisa ne babu wani special assignment. Idan kuma akwai wani special assignment da yake laƙumin naira miliyan 800 ga wata, to muna da buƙatar a hito da shi. Wannan mutane sun yi wata 23 suna cire wannan kuɗi ga aljihun gwamnati da niyyar su azurta kansu, wanda yake sanin kowa ne matsalolin da suke addabar jihar Zamfara. Ba wai miliyan 800 ba, miliyan 10 aka samu wani wuri ana da wani wata hanya, domin mutanenmu suna nan suna yawo da street, abinda za su ci ma ba su. Ka je asibitocinmu, za ka isko mutane da aka harba da bindiga ba su da abin da za su yi magani, suna nan kwance asibiti. Amma wasu su zauna suna cire miliyan 800, miliyan 800, wai da wai special assignment. Wani irin special assignment ne aka wani za a ci miliyan 800? Don haka wani ina kira ga wannan gida, Mr. Speaker da honorable members, mu tsaya mu tabbata an yi bincike game da wannan abu. Har voucher muna da ita, gata wannan wanda suka karɓa last. An yi wannan voucher, an hidda kuɗi on 22 April 2025 aka yi wannan voucher, aka hidda miliyan 800. Wannan sun yi ta kowane wata suna fitar da wannan kuɗi.
Zunzurutu naira miliyan 800 to ba ƙaramin cin amana ba ne, ba ƙaramin yaudara ba ce, kuma ba ƙaramin zubar ma da al'ummar jihar Zamfara mutunci ba. La'akari ga halin da yanayin da al'ummomin suke ciki na tsanani daban-daban. Yanzu misali kawai idan ka ɗauki matsalar ruwan Gusau, idan ka ɗauki wannan kuɗi naira miliyan 800 za ta ba da ma'ana a cikin wannan matsalar.
Wannan gwamnati tun hawanta har zakkuwa yanzu babu abin da ta ƙara a cikin gidan ruwan Gusau. Babu injini guda wanda an ka so an ka ƙara don a samar da ruwan sha. Babu ko alum wanda za a sauwa a zuba ruwan don babu. Sannan a duba a gani yanzu cikin garin Gusau a halin da ake ciki yanzu ana sayan jarka ta ruwa ₦100.
Har ɗan majalisa na iya wata 15 bai da albashi, bai da sini, to wani special assignment kuma ake magana? In har ɗan majalisa na iya zuwa ofishi ne bai da kujera, tsaye yake, to wani special assignment ake magana? In har ɗan majalisa na tahowa ko da omon da za a baiwa a majalisance domin a yi mopping ɗin house, ribar dust ɗin da a cikin house, to wani special assignment ake magana? In har ɗan majalisa na dawowa mota guda ka cikan an gare su, wadda ita an ta oversight, ita an ta shigali, ita an ta zuwa biki, ita an ta komi, to wannan special assignment ake nufi? Kuma wannan badakalar kusan in ce ina kira ga wannan gida mai albarka da ya sani ba wai harkar majalisa kawai ko kuma majalisar dokoki kawai ake wa. In ka je a internal revenue, the same abu ne za ka ga da wannan hajiyar da Barau da ma'aikatansu ana ci maraba. Tun abun ana samun ana generated ne 500, ya dawo 700, ya dawo 1 billion, ya dawo 1.2, amma kusan in ce abun da ake samu asusun gwamnati na da na 100,000 shi ne samu.
Da cewa nan ma ƙasa Najeriya akwai ɗiyan talakawa na nan zube waɗanda za a ga wani UG1 wallahi boko ya tsaya, wani UG2 ya tsaya, wani UG3 ya yi fara. Shin wai ita gwamnati ni a wani gwamnati al'umma, kuma ba don komai a gwamnati ba, don al'umma su sani.
Muna kira gwamnati ko nan gida Najeriya a hitar da kuɗaɗe, dai inda ana samun, misali a ce ana samun 3,000, yanzu ana samun 12,000. So me ya amfanin kuɗaɗen da aka samu a ce 'yan Zamfara ba su amfana da su? So muna kira ga gwamnati da cewa a dubi halin da al'umma suke ciki, kuma da cewa a diba wanga abin na ɗaya daga cikin abin da ka sa a rage raɗaɗi, kuma talaka ya san cewa akwai gwamnati.
Muka ce injin nawa aka ƙara da bakin wancan lokacin da aka sa emergency zuwa yau? Ya ce wallahi ko guda ya shi. Muka ce pipe nawa aka yi extended daga wata area zuwa wata area? Ya yi shi. Muka ce to bayan wannan shi tanki na ruwa guda uku tun lokacin Shagari aka sa su. Akwai wani wanda aka ƙara? Ya yi shi. Kusan in ce da ƙarshe aka yi open na microphone, aka ce ba Allah ranka dai abubuwan da su yi mana, domin ko shekaran jiya ma Allah wannan ruwa sai da an kai kamar ana yi tsakankanin su da kwamsat da kwamishinan wurin kamin a kawo shi. So idan muna iya kasancewa duk wani riski da ake magana, ai a baka ruwa ka fara sha ka sannan a samu yin magana da kai duk zafin da ke ciki. So yau mun waye gari yan kwangila su yan kwangila su yan monitoring, sannan kuma su an yan police. Wayannan abubuwa da muke dubi, jama'a, ya kamata a to mu yi a haɗu wuri guda, a yi magana da zuciya guda da baki guda kan abubuwan nan. We need rescue, we need to be rescued now. Saboda abubuwan is gaskiya is much more over. Ban tunanin wallahi cikin su wayan kada ka cikin kuɗin mutane, wallahi akwai wanda ya ce ka yi bai gane ta ba, wallahi hankali ya kwanci. Amma ɗayan mutane suna can kuma kuɗin gaba naka ba, kuma kana iya shagali gare su, kana iya sayan mota ta miliyan 700 ka hau kai kuma da dukiyar taka. Ina ganin yanzu ya Dangote gita jihar Zamfara, ba ni tunanin akwai mutum biyu ko uku cewa Dangote Dangote ba mai cewa, saboda kuɗi nashi samo su. Lokacin da mai daraja gwamna na banki yana har kuɗi ne, ina ganin ya ya wuce ni wallahi har an kace ni gwamna ba shi.
Aka kafa kwamiti mai ƙarfi tare da kabal, su suka je suka binciki waɗannan ɗalibai tare da kwamishina na ilimi. Bayan sun bincika, sannan suka gane yaran nan 'yan Zamfara ne. Sannan aka binciki nawa ne aka bin su, aka bincika miliyan 900 da wani abu. Aka gama bincike, suka dawo suka ce ga abin da za su biya. Makaranta ta yarda da su biya waɗannan kuɗi miliyan 720. Amma daga ƙarshe, maimakon a zo a biya kuɗin yara su ci gaba da karatu, an ka ƙi biyan kuɗin. Sai an ka dawo an ka ce uwayen yara su je su nemi alfarma, su je su nemi buƙata ga makaranta, makaranta ta rage musu kuɗi kuma a biya. Dan ɗaya zalunci. Aka dawo bayan an yi wannan kwamiti ɗin, an ka ce uwaye yara sai sun je sun nema da kansu. Shi bai yarda, gwamna bai yarda ya biya kuɗi iyakan abin da ya kai biya miliyan 200. In sun ka kasa da haka nan, sai dai yaran nan su dawo. Kuma ina son in jawo hankalin mutane, yaran nan wasu su saura semester guda su gama karatu. Semester guda su gama karatu. Wasu na semester 2 su gama karatun nan. Amma gaba ɗaya yaran nan babu abin da ake yi illa su je kwadago su ci abinci, ba wurin kwana, kan nan babu abinci, ba karatu. Suna can sakuran zanne walakance. Ranar nan shi shugaban ɗaliban ya hita ya yi sallar tahajjud ga azumi, wallahi aka ɗauko shi aka dawo da shi Najeriya. Yana nan cikin Gusau da ɗan Gusau ne, yana nan cikin Gusau. Waɗannan yara akwai mata cikin su, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar. Yaran nan mata, ku diba ku gani. Shi fa gwamna Dauda Lawal da shi ya shiga mota, ya shiga jirgi da kuɗin 'yan jihar Zamfara ya tafi London wurin yaya ɗan ɗan shi. Akwai adalci a cikin wannan abu? Ayya bai kamata mutanen jihar Zamfara su hawa gwamnati da zanga-zanga ba.
To kuma mun zo ayyukan babu kulawa, babu jaje. Tun da aka fara wannan abubuwan kusan kwana nawa, billahi lazi la ilaha illa huwa, mutanen da yau mutunan da aka kashe cikin watan 4 zuwa yanzu, wallahi mutum ya kai 150. Babu ranar da ba a kashe mutane ban hanyar nan. Kullum sai an harba mutum biyu, mutum biyar, mutum 10, mutum huɗu, haka aka narkan mutane kamar ana kashe awaki. Kuma har yanzu babu wani wanda ya shiga wannan yanki ya jajanta ma al'umma wannan yanki. Kuma idan akwai wanda ya tayi ko ya ƙaryata magana ta, ina ƙalubalanta shi ko wanda ne ya hito ya yi magana, wani kwamiti gwamnati ta tura ta shiga yankin da yau ko Madara ko Daba an ka jajanta musu bisa ga halin da suke ciki. Mai girma spika, a tashi su ya shekarar jiya nan ne a Kwakoji,
Mutanen Fakoji da Yamutsawa, jiya jiya sahiyar jiya aka shiga garin, aka kashe mutane, aka ɗauki mutane kuma aka ce kuma har yanzu wannan masifar tana nan. Idan sahiya ta waye kamar ƙarfe 4 da na ce da an ce maka la'asar ta yi, wallahi mutanen unguwar Sarkin Musulmi da wannan yankunan na Fakoji tun da wannan lokacin za su rinka, mata ne da ƙananan yara, za su fito suna taya shigowa cikin sabon garin Ƙauran Namoda domin su zo su samu nan su samu bauta.
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Any message from the governor?
Sunana Honorable Aliyu Abubakar, ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Kudu, kuma minority leader na Zamfara State House of Assembly. Na miƙe ne domin in gabatar da wani issue wanda ya shafi kusan duk al'ummar jihar Zamfara. Wannan shine mai girma gwamna tare da haɗin kan tsohon speaker Biliya Moriki suna hitar da kuɗi miliyan 800 kowane wata da sunan wani special assignment na majalisa, wanda yake sanin kowane ɗan majalisa ne babu wani special assignment. Idan kuma akwai wani special assignment da yake laƙumin naira miliyan 800 ga wata, to muna da buƙatar a hito da shi. Wannan mutane sun yi wata 23 suna cire wannan kuɗi ga aljihun gwamnati da niyyar su azurta kansu, wanda yake sanin kowa ne matsalolin da suke addabar jihar Zamfara ba wai miliyan 800 ba, miliyan 10 aka samu wani wuri ana laƙume wata hanya. Domin mutanenmu suna nan suna yawo da street, abinda za su ci ma ba su. Ka je asibitocinmu za ka isko mutane da aka harba da bindiga ba su da abin da za su yi magani, suna nan kwance asibiti. Amma wasu su zauna suna cire miliyan 800, miliyan 800. Wai da wai special assignment, wani irin special assignment ne aka wani za a ci miliyan 800? Don haka wani ina kira ga wannan gida, Mr. Speaker da honorable members, mu tsaya mu tabbata an yi bincike game da wannan abu. Har voucher muna da ita gata wannan wanda suka karɓa last, an yi wannan voucher, an hidda kuɗi on 22 April 2025. Aka yi wannan voucher, aka hidda miliyan 800. Wannan sun yi ta kowane wata suna fitar da wannan kuɗi. Don haka ina kira ga wannan gida a yi bincike kwakwara domin a gabatar da bayani game da wannan sata da azurta kai da mai girma gwamna yake yi da shi da Biliya Moriki, domin a dawo ma gwamnatin jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara da kuɗinsu, kuma a gabatar da wannan koke ga EFCC da ICPC domin ta bi kadin wannan al'amari. Na gode.
Now the floor is open for contribution.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da girma kakakin majalisa, ƴan uwana ƴan majalisa, al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum warahmatullah. Na miƙe tsaye ne domin in goyi bayan koken da ɗan uwana Honorable Aliyu Abubakar ya kawo a gaban wannan majalisar dokoki mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kusan taken wannan gwamnati da Allah ya kawo ta, take ne na cewa a ceci al'umma. So idan har wannan maganar da ake yi ta tabbata na wannan kuɗi zunzurutu naira miliyan 800, to ba ƙaramin cin amana ba ne, ba ƙaramin yaudara ba ce, kuma ba ƙaramin zubar ma da al'ummar jihar Zamfara mutunci ba ne. La'akari ga halin da yanayin da al'ummomin suke ciki na tsanani daban-daban. Yanzu misali kawai idan ka ɗauki matsalar ruwan Gusau ɗai, idan ka ɗauki wannan kuɗi naira miliyan 800 za ta ba da ma'ana a cikin wannan matsalar ruwa. Irin wannan lokaci in ya kama, yara yanzu haka da nake maka magana wasu ba su samu shiga aji ba saboda matsalar ɗebo ruwa, su je sai sun ɗebo ruwa, a dafa musu abinci su shirya sannan su tafi makaranta. Kuma wannan matsala an jima ana capitalizing kanta, abin da ya shafi matsalar ruwan Gusau, cewa an yi ko za a yi, to kuma har yanzu ga abin da ya bayyana kuma ga abin da muka gani, wannan abu kawai sai dai mu ce ta zo mu ji ta. So ina kira ga wannan gida mai albarka a yi bincike kwakwara Kan wannan kuɗaɗe da suke suna biya ta hanyar wasu bayan Allah, a dawo da kuɗin ya amfani da su domin a taimaka al'ummar jihar Zamfara, musamman abin da ya shafi matsalar ruwan Gusau, babban birnin jiha. Yanzu wani na ɗan majalisa, wani lokaci sai ƙarfe 10 na safe ka samu ruwa in sayi gida. So bare a yi magana cewa wani talaka a wata unguwa ko menene. So ɗan uwa majalisa, mu dibo da yawan rahama domin mu tsaya mu tattara hankali, mu yi kira na musamman kuma a yi bincike akan wannan kuɗaɗe suke suna biya. Assalamu alaikum.
Matsala wadda ɗan uwana shugaban marasa rinjaye na majalisar dokoki na jihar Zamfara ya gabatar, ya jawo hankalin wannan majalisa domin ta ɗauki mataki ga abin da ke faruwa a cikin majalisa. Na farko dai, yana da kyau wannan matsala a gabatar da ita a gaban wani kwamiti wanda zai tabbatar da an yi bincike kuma an rubuto report, an gabatar da shi, an fasa ne domin a samu damar da wani ma'aikatan nan da ke kulawa da harkar kuɗi, EFCC da ICPC, da tabbatar da sun bincika wannan abu, an kai musu koke, sun bincika, sun ga kadin wannan abu a gida, banda abin da ita majalisa za ta yi. A na farko kuma, a na biyu, a dubi irin halin da ruwan Gusau suke ciki, kamar yadda ɗan uwana Honorable Nasiru Maru ya yi magana akan matsalar ruwan Gusau. Wannan gwamnati tun hawanta har zakkuwa yanzu babu abin da ta ƙara a cikin gidan ruwan Gusau. Babu injini guda wanda an ka so an ka ƙara don a samar da ruwan sha. Babu ko alam wanda za a sauwa a zuba ruwan don babu. Sannan a duba a gani yanzu cikin garin Gusau a halin da ake ciki yanzu ana sayan jarka ta ruwa ₦800. Kuma kamar yadda aka sani, Gusau wuri ne wanda yake yana da matsala ƙwarai da gaske ta ruwan sha, wanda ruwa iya yanzu kai wani. Akwai kuma wani yanki wanda za ka iya samun ruwa a ƙasa, kuma su kowane ko su ne daga dam na Gusau a gyara. To a halin da ake ciki yanzu ba a ɗebo ruwan daga dam na Gusau a turo ba bisa ga lalurorin da za a yi ba. Saboda haka muna kira ga wannan gida ya tabbatar da ya ɗauki mataki, an gayyaci wanda duk aka iya gayyata, ya tabbatar da an taka abin nan burki. Kuma mu waɗannan kuɗi da aka fitar muna da shi, muna da ranar da aka fitar da su kuma da yadda aka kai su inda aka kai su. Saboda haka yana da kyau gwamnati ta sani dole sai ya shiga kuɗin nan, ko da ruwan cikin garin Gusau za a ɗauka mataki da gyara wannan kuɗi a saka. To ba zai mu riƙa zura idanu ba mu ƙyale abubuwa suna tafiya. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana 'yan majalisa da mai girma shugaban majalisa da ya gayyato waɗanda suke da hannu ga abubuwan nan, a tabbatar da an hukunta su don kada abu ya ci gaba. Na gode, assalamu alaikum.
Na miƙe tsaye ne domin in ce wani abu dangane da bayanan da ake yi wanda ɗan uwana Honorable Aliyu Ahmad Kagara ya gabatar. So a hakikanin gaskiya wannan abu ya ja hankalin al'ummar jihar Zamfara, domin ni kaina mutumin da ya kira ni cikin Zamfara da wajen Zamfara kan menene ke yawo na kuɗaɗen da ake ba ku. Nake gaya mai cewa a kusan in ce in har ɗan majalisa na iya wata 15 bai da albashi, bai da sini, to wani special assignment kuma ake magana? In har ɗan majalisa na iya zuwa ofishi ne bai da kujera, tsaye yake, to wani special assignment ake magana? In har ɗan majalisa na tahowa ko da omon da za a baiwa a majalisance domin a yi mopping ɗin house, ribar dust ɗin da a cikin house, to wani special assignment ake magana? In har ɗan majalisa na dawowa mota guda ka cikan an gare su, wadda ita an taɓa oversight, ita an ta shigali, ita an ta zuwa biki, ita an ta komi, to wannan special assignment ake nufi? Kuma wannan badakalar kusan in ce ina kira ga wannan gida mai albarka da ya sani ba wai harkar majalisa kawai ko kuma majalisar dokoki kawai ake wa aiki.
In ka je a internal revenue, the same abu ne za a ga da wannan hajiyar da Barau da ma'aikatansu ana ci raba. Tun abun ana samun ana generated ne 500, ya dawo 700, ya dawo 1 billion, ya dawo 1.2, amma kusan in ce abin da ake samu asusun gwamnati na da na 100,000 shi ne ake samu. So idan right honorable aka tsaya aka yi kwamitin da zai bincika wannan, zai ba mu dama mu yi extending ɗin binciken mu har zuwa abin da ya shafi revenue. So da wannan kuma nake ƙara kira ga mu tsaya jama'a mu bi kadin abubuwan nan, domin kusan in ce wayannan ruwa na Gusau da muke magana matsayin ta na babban birnin jihar mu, sai in mutum ya ji jihar mai akasarin rabin al'ummar na yanzu taimama masu kai sama da ba wata. Kaga kasancewa mai daraja gwamna ya ce nan ya fara sa emergency na harkar ruwa. Mun taɓa ɗauka oversight function, muka je da sanar Umaru da har sarki Zango da makamantan mu, muka bincika GM ɗin wurin, muka tambaye shi, muka ce injin nawa aka ƙara da bakin wancan lokacin da aka sa emergency zuwa yau? Ya ce wallahi ko guda. Ya shi muka ce pipe nawa aka yi extended daga wata area zuwa wata area? Ya yi shi. Muka ce to bayan wannan shi tanki na ruwa guda uku tun lokacin Shagari aka sa su, akwai wani wanda aka ƙara? Ya yi shi. Kusan in ce da ƙarshe aka yi open na microphone, aka ce ba Allah ranka dai abubuwan da su yi mana, domin ko shekaran jiya ma Allah ruwan na ruwa sai da an kai kamar ana yi tsakanin su da kwamsar da kwamishinan wurin kamin a kawo shi. So idan muna iya kasancewa duk wani riski da ake magana, ai a baka ruwa ka fara sha kafar, sannan a samu yin magana da kai duk zafin da ke ciki. So muna kira ga wannan gidan da ya kira ga gwamnatin jiha da wayan nan 800 ɗin da ake ɗiba kowane wata, to a yi amfani da su wurin samar da capacity, a ƙarfafa, sannan a samar da ruwa da yanzu babu su ma, a samar da ruwa, sannan a yi extending nasu area daga wannan area zuwa wannan area. Yan uwana yan majalisa, ya zama wajibi gare mu da mu miƙe tsaye wayannan abubuwan ceto al'umma. Kuma mu sani mu muna yi ne kan jihadi, kuma babu inda aka ce mai gaskiya mara gaskiya doke shi, babu inda aka ce ɓarawo mai son a yi gaskiya doke shi. Kuɗinmu da ake ci muna zura ido, mu tashi tsaye jama'a, ko da ba a dawo da su, al'umma mu su san ga inda kuɗin suke tafiya. Ba daidai ba ne muna zura ido duk wani wuri inda source yake an ɗauko baƙo wanda ba ko son a san abdukadi ne, ko kuma ba ko son yana hulɗa da al'ummar da jihar Zamfara. Yan uwana yan majalisa, da wannan kada ya ce lokaci, nake kira ga wannan gida mai albarka ƙarƙashin jagorancin speaker da ya yi ƙoƙari ya kira ga gwamnatin jiha da ta dawo da hankalinta, kuma a ƙarshe ya yi ƙoƙari duk wasu agency related security agents wanda adda alhakin bincika abubuwan nan a saka su domin a yi binciken nan tare da su. Wannan shi ne shawara da wasu dama.
Cikin wannan aiki, idan an karkace ta hanyar karkatar da wasu kuɗaɗe na al'ummar da yake wakilta, haƙƙin ɗan majalisa ne ya gudanar da wani aiki wanda ake kira oversight. Ta nan wurin ya yi bincike, ya tabbatar da cewa akwai abin da ake kira transparency, accountability, and active utilization of public funds ga al'ummar da yake wakilta. A matsayina na wakilin mutanen Tsafe ta Yamma, mutanen da nake wakilta har yanzu kuɗaɗen da suke shigowa a madadinsu, domin duk kuɗin da suka shigo a madadin duk al'ummar jihar Zamfara suke shigowa, wanda yanki na yana ɗaya daga ciki. To mutanen da nake wakilta, kuɗaɗen da suke shigowa a madadinsu za su buƙaci in bi kadin wannan kuɗi domin in ga su ma sun amfana da roman dimokuraɗiyya. Amma bisa abubuwan da muke gani, ba yankin da nake wakilta ba, shi kan shi babban birnin jiha, ya kamata a ce ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutum ya samu, basic need na ɗan adam, shine ka samun mashi da ruwa da zai yi amfani da su. Ta nan ma ne zai iya samun lafiya, ya yi tunani mai kyau, ya yi duk wasu abubuwan da ya dace. To ina kira ga wannan miliyan 800 da ake magana ana hitarwa a madadin al'ummar jihar Zamfara, a madadin
Kusan in ce 'yan majalisar jihar Zamfara, to a yi amfani da su wajen gyara ruwan Gusau, a yi amfani da su wajen samar da magunguna da kai agaji ga mutanenmu na karkara da suke fama da waɗannan matsaloli na tsaro. Wasu an yi displacing ɗinsu amma ba su.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. The Ad hoc Committee for Investigation and report, and after they submit their report and copy it to EFCC and ICPC for further investigation. Just in scope, say aye.
Aye.
Say nay. Ayes have it. Motion number one, NIPCO Cyprus with sympathy and compassion to review their scholarship sponsorship by Honorable Nasir Abdullahi. Honorable Nasir Abdullahi.
Majalisa mai wakiltar Maru ta Arewa. Na miƙe ne domin in miƙa ƙuduri na a wannan majalisa mai albarka mai alfarma mun mai bin kadin haƙoƙin al'ummar jihar Zamfara, domin gabatar da ƙuduri na akan buƙatar gwamnatin jihar Zamfara ta yi dibo da idon rahama da tausayi da jinƙai zuwa ga 'ya'yanmu, ƙannenmu, ɗaliban 'yan asalin jihar Zamfara masu karatu a ƙasar Cyprus. So ina miƙa wannan ƙuduri kuma ina miƙa wannan ƙuduri a gaban majalisar dokoki. Assalamu alaikum.
Shugaban majalisa, 'yan uwana 'yan majalisa, assalamu alaikum. Suna na Robert Sidi Bello, ɗan majalisa mai wakiltar jihar. Na miƙe ne domin in goyi bayan ƙudurin ɗan uwana ya kawo. Na goyi baya.
So halin da wannan ɗalibai suke ciki a ƙasar Cyprus, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna cikin halin da duk mutum mai imani, mai tausayi, mai jinƙai ya kamata a ce zuciyar shi ta kaɗu kuma ya girgiza a halin da suke ciki. Yau ko da ba ‘ya'yanmu ba ne, ko da ba ƙannenmu ba ne, ko da ba ‘yan asalin jihar Zamfara ba ne, ina ganin ba laifi ba ne gwamnatin jihar Zamfara idan Allah ya sa ta yi kicibis da irin waɗannan mutane, ba laifi ba ne ta nemi ko ta ɗebi wani abu daga cikin asusun jihar Zamfara domin ta yi saving lives nasu. Yan uwa majalisa, waɗannan yaran, halin da ake ciki yanzu, kusan shugabannin yaran da wasu mutum biyar an kamo su da Cyprus an dawo da su Najeriya bisa ga halin da suka shiga na cewa resident permit nasu ya expire, kuma kuɗin makaranta gwamnati ta ƙi review, an ƙi biya musu da sauransu. So an ka kamo su su shida, an ka dawo da su ƙasa Najeriya. Sauran ɗaliban, halin da suke ciki yanzu, mazan su suke hita ƙwadago, su yi ƙwadago, su je su nemo abin da za su kawo wa matan su ba su ci abinci. Jama'a, wannan abu is a serious case wanda ba gwamnatin jihar Zamfara ba, akwai buƙatar ma gwamnatin Najeriya ta shi. Yanzu jihar Zamfara matsayin ta jiha wadda take kula da shari'a, dole kula da haƙƙin ɗan adam da kuma a gaskiya da adalci. Idan namiji ɗalibi bai ganin uwaye ne, budurwa ɗaliba ta zama abinci, me kuke tunanin zai faru? Idan mace ta waye gari ba ta da abinci, kuma babu intervention, babu scholarship, kuma babu zuwa makaranta, kuma ƙasar nan ba ƙasar su bace, babu uwanta, babu ubanta, babu wani mai mata mawaɗi, kuma akwai buƙatun rayuwa gare ta, ya kuke tunanin rayuwar ta za ta kasance? So ina kira ga wannan gida mai albarka mai alfarma, ya zama lalle, ya zama wajibi a yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da dibi wa'annan yaran da idon rahama da tausayi da jinƙai, matsayinsu na 'yan asalin jihar Zamfara, a yi review wannan scholarship domin su gaba da karatunsu. Idan kuma gwamnati ba za ta yi ba, ta dawo da su gaban iyayensu, saura kuma su ban mu Allah. Ina kira ga wannan gida mai albarka mu dibi wannan al'amari. Yanzu an zo an kawo mana complaint cewa ana cire naira miliyan 800. Idan muka bi kadin abin da aka ce ana buƙata yaran nan a sake renew scholarship ɗinsu, Duka ina jin about 900 million. So idan ana iya cire 800 million every month on special assignment ɗin da ba mu gan shi ba, matsayin mu na 'yan majalisa ba mu shaide shi ba, me zai hana a sa waɗannan kuɗaɗe domin a yi saving future da mutunci da al'ummar jihar Zamfara da iyalansu? Ya kamata mu sani yaran nan ba da hinsu ba ne. Ita gwamnati ba tana ci gaba, gwamnati tana ci gaba. Idan yau na gama gwamnati, abinda Allah ba ni iko ne, wani ya zo sai ya ɗora an ga abin da yana da muhimmanci. Akwai ayyukan da aka fahimta ce na karama shi. Rayuwar ɗan adam guda ta fi duniya da abin da ya cikin ta. Duka mu musulmai ne, kuma duka wannan abu mun san sananne ne. To ya zama wajibi, kuɗin nan kuɗin al'umma ne, kuma akwai kuɗin nan yanzu, alhamdulillah yana samun kuɗi. Ya zama wajibi domin gwamnati sa kuɗaɗe a yi saving mutunci da rayuwa da future na wannan yara. Jama'a, mu yi haƙuri mu kalli wannan abu. Wannan abu ne wanda wallahi idan za ka haɗu da ɗaya daga cikin yaran wannan yaro, iyayen wannan yaran, ba za ka iya hirar minti 1 ba tare da sai ka zubar da hawaye bisa ga halin da yaran suke gaya musu suke ciki a wannan ƙasa ta Cyprus. An kai ka ƙasar da ba taka ba, abin da aka kai ka ya fuskanta, sannan babu zama a hukumance ko a dokance ko halattaccen zama a wannan ƙasa. Kullum cikin kyara da cin mutunci su da cin zarafin su, kuma an ɗauke su an kai su da sunan cewa za su yi karatu. Wai wannan yaran me suka yi ko me suke ba za a yahi ba? Allah da muka bauta ba muna mishi da kuma yahi ba. So muna kira gwamnatin jihar Zamfara, idan wannan yaran sun yi wani laifi, a madadin al'ummar jihar Zamfara muna ba gwamnati haƙuri ta yi haƙuri ta kalle su da rahama da tausayi. Mu sani ko mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah da muka bauta ba rayayye ne, mai ji, mai gani, ko mai adalci, ko mai hukunci ne a tsakanin duk abin da za mu yi. Kar mu sa son zuciya ta rinjayi adalci da gaskiya akan abin da na wanda Allah ya ɗora mana. So mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata. Wannan yaran idan muka taimaki rayuwarsu, mu san abin da za su zama a wajen Zamfara ba. So ina kira ga wannan gida mai albarka a yi kira domin a ceci rayukan da future waɗannan yara, yaran jihar Zamfara da aka kai karatu a ƙasar Cyprus da sauran ƙasashe. Assalamu alaikum.
Kai ƙasar waje aka basu, wanda duk wanda ya dibi halin da ake cikin aka ɗauko kuma videos ɗin da suka kwana, wallahi ko kai awa sai ranka ya ɓaci. To muna kira ga gwamnati da wannan ɓarna da aka fitar da kuɗaɗe na majalisa, muna matsayin yan majalisa mu sani ba, kamar yadda uwana ya ce, Honorable Nasiru Abdullahi Maru, so a karkata waɗannan kuɗi waɗannan mu ba ma san inda takardun ka fitowa ba, na cewa ga ɓarnar da aka yi, ga abubuwan da aka yi wa mutane a Zamfara, na cewa gaba ɗaya an mayar abun hujja jari, gaba ɗaya abubuwan family and plan aka yi kuɗin Zamfara. So muna kira da babban murya da cewa gwamnati ta dubi girman Allah na bisa halin da waɗannan al'umma suke ciki, waɗannan ƙasashen waje suke ba wannan ƙasa ba. Kuma muna ƙara kira da cewa nan ma ƙasa Najeriya akwai ɗiyan talakawa na nan zube waɗanda za a ga wani UG1 wallahi boko ya tsaya, wani UG2 ya tsaya, wani UG3 ya yi fara. Shin wai ita gwamnati ni a wani gwamnati al'umma, kuma ba don komai a gwamnati ba, don al'umma su sani. So muna kira gwamnati ko nan gida Najeriya a hitar da kuɗaɗe, dai inda ana samun, misali a ce ana samun 3,000, yanzu ana samun 12,000. So me ya amfanin kuɗaɗen da aka samu a ce 'yan Zamfara ba su amfana da su? So muna kira ga gwamnati da cewa a dibi halin da al'umma suke ciki, kuma da cewa a diba wanga abin na ɗaya daga cikin abin da ka sa a rage raɗaɗi, kuma talaka ya san cewa akwai gwamnati. Salamu alaikum warahmatullahi.
A hakikanin gaskiya na miƙe tsaye domin in contributing ga abin da ɗan uwana Dr. Nasiru Moro ya kawo na abin da ya shafi ɗaliban mu na Cyprus. Yan uwana yan majalisa, wannan abun ya kamata a ce gwamnatin jihar Zamfara ta kawo ƙarshen shi. Na san mutane sun koka, an yi zanga-zanga ɗai, an yi zanga-zanga biyu, an yi rubutu, duk shafukan da ka duba za a gani. Sannan ƙarshen gashin kuna an zamna duk da uwayen yaran nan.
Kuma duk abin da ake gaya mu uwaye a nan, at the end of it kuma ba shi ba. A da gwamnati ba ta gado gwamnati ba, jama'a, da hilin jirgi ba shi ya aza shi ba, gwamnatin jihar Zamfara ta yanzu ta aza hilin jirgi ba, amma saboda akwai kuɗin percentage ɗin da a ciki, gashi nan ana ci gaba da shi. Kuma a sani lokacin mamu da aka yi investment house, gashi an ce ana son a ci gaba da shi. To me zai hana ɗalibai wayanda a can rayuwarsu rai rai mutu rai mutu rai kwakwai mutu kwakwai, sannan mata ɗaya mata a ce ba a iya ɗaukar nauyin karatu su? To ko da dai gwamnati at profit, to yaran nan in sun kai karatu suka dawo, yau likita nawa a garin ga asibitocin da aka yi, duk kowa ya bashi karatu. Da yaran nan an yi sponsorin nasu sun ƙare karatu da suka dawo, dole mu ce tsaya kallon wani. So a don haka gwamnati na gadon gwamnati, kuma mu muna tsammanin cewa risk ɗin da ake ci za a yi, to ya zan education yana ɗaya daga cikin wurin da aka ba risk. Kamar yanzu abin da aka ce an state emergency na education, sai ga shi an hana an san PTA, sai kaga an ce ga makaranta an tura ma headmaster ko an tura ma principal 50,000 ga wata, wanda ga da yaran PTA ɗin da suka baya wa malamai suna zama encourage in babu kuɗi su yanzu sai a waye gari babu. So kaga irin wanda emergency din da ake cewa kada mu kasance ana faɗa mu media shi. Ya kamata duk abin da za a faɗa mana a jihar Zamfara ya zama a zahirci za mu shi. Yanzu mutum ya duba wanda an waje wanda ke ganin abin da muke wani ya to ya duba ya ba da sanda aka sa education. Mene ne aka sa? So duk irin wayan da abubuwan ya kamata a tsaya a dube su. Kakka ce sai abin da za ka samu kobo gare shi da muhimmanci. Yau mun waye gari yan kwangila su yan kwangila su yan monetary, sannan kuma su yan finance. Wayan da abubuwa da muke dubi, jama'a, ya kamata a to mu yi a haɗu wuri guda, a yi magana da zuciya guda da baki guda kan abubuwan nan. We need risk, we need to be rescued now. Saboda abubuwan is gaskiya is much more over. Ban tunanin wallahi cikin su wayan kada ka cikin mutane, wallahi akwai wanda ya ce ka yi ne bai gane ta ba, wallahi hankali ya kwanci. Amma ɗayan mutane suna can kuma kuɗin gaba naka ba, kuma kana iya shagali gare su, kana iya sayan mota ta miliyan 700 ka hau kai kuma da dukiyar taka. Ina ganin yanzu ya Dangote gita jihar Zamfara, ba ni tunanin akwai mutum biyu ko uku cewa Dangote Dangote ba mai cewa, saboda kuɗi nashi tsaro su. Lokacin da mai daraja gwamna na banki yana har kuɗi ne, ina ganin ya to ya wuce ni wallahi har an kace ni gwamna ba shi. Amma yanzu we must speak on the public funds. Therefore ni wannan ina kira ga da gaugawa ga irin wayannan abubuwan. We need at least rescue from federal government ya kasa. In kuma babu wannan, mu yi raising up fund, mu gayyaci duniya ta taho ta yi wayannan kuɗin da ake buƙata, mu yi musu aji a dawo mana da yamma tun da ya kasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Gudunmuwa ga abin da ɗan uwana ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Arewa ya gabatar. Wannan matsala sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan gwamnati, wannan matsala ɗai ta ashe ni cewa akwai zalunci cikin ta. Wannan gwamnati ita ta kafa kwamiti, aka je har Cyprus aka bincika a gani ɗaliban nan da waccan gwamnati ta kai ce 'yan asalin jihar Zamfara ne ko ba 'yan asalin jihar Zamfara ba. Aka bincika aka ga yaran nan duka-duka 'yan asalin jihar Zamfara ne. Kuma babu wani ɗan uwa na jini wanda ya shafi gwamnatin da ta kai su. Saboda haka kuma ɗiya ne na talakawa waɗanda ba su da murya, ba su da abin da za su yi. Sannan a diba a gani inda aka ce masafa. Ba wuri ne wanda za ka iya shiga mota ka sai ka taho da ɗan ɗanka ba ko ɗan ɗanka ya shigo mota da. Aka kafa kwamiti mai ƙarfi tare da kabal, su suka je suka binciki waɗannan ɗalibai tare da kwamishina na ilimi. Bayan sun bincika sannan suka gane yaran nan 'yan Zamfara ne, sannan aka binciki nawa ne aka bin su, aka bincika miliyan 900 da wani abu. Aka gama bincike suka dawo suka ce ga abin da za su biya, makaranta ta yarda da su biya waɗannan kuɗi miliyan 720. Amma daga ƙarshe maimakon a zo a biya kuɗin yara su ci gaba da karatu, an ka ƙi biyan kuɗin, sai an ka dawo an ka ce uwayen yara su je su nemi alfarma, su je su nemi buƙata ga makaranta, makaranta ta rage musu kuɗi kuma a biya.
Dan ɗaya zalunci. Aka dawo bayan an yi wannan kwamiti ɗin, an ka ce uwaye yara sai sun je sun nema da kansu, shi bai yarda, gwamna bai yarda ya biya kuɗi iyakan abin da ya iya biya miliyan 200. In sun ka kasa da haka nan, sai dai yaran nan su dawo. Kuma ina son in jawo hankalin mutane, yaran nan wasu su saura semester guda su gama karatu. Semester guda su gama karatu. Wasu na semester 2 su gama karatun nan. Amma gaba ɗaya yaran nan babu abin da ake yi illa su je ƙwadago su ci abinci, ba wurin kwana, kan nan babu abinci, ba karatu. Suna can Cyprus zanne walakance. Ranar nan shi shugaban ɗaliban ya hita ya yi sallar tahajjud ga azumi, wallahi aka ɗauko shi aka dawo da shi Najeriya. Yana nan cikin Gusau zanne. Ɗan Gusau ne, yana nan cikin Gusau. Waɗannan yara akwai mata cikinsu kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar. Yaran nan mata, ku diba ku gani. Shi fa gwamna Dauda Lawal Dare shi ya shiga mota, ya shiga jirgi da kuɗin 'yan jihar Zamfara ya tafi London wurin a yaya ɗan ɗan shi. Akwai adalci a cikin wannan abu? Ayya bai kamata mutanen jihar Zamfara su hawa gwamnati da zanga-zanga ba. Shi ya tafi ba a yi wata guda ba, ya tafi a yaya ɗan ɗane a London wurin karatun da ya tura shi. Kuma da kuɗin jihar Zamfara ya tafi. Ko jirgi bai shiga abin ganga wanda kowa shiga cikin abin ga business class ya shiga. A business class miliyan 18 aka biya ka shiga. Amma ga kuɗi jirgi guda ga wani ne an aza mai ɗan kujera ya biya miliyan 18. Saboda haka duk abun da ba ya su ya shafa ba, kamar yadda Honorable Tukur ya faɗi, ba yadda za a yi su gabatar da wannan abu su yadda da shi. ‘Ya'yan nan uwayensu sun yi kukan dare, sun yi na sahe, sun yi biya, sun yi biya, har sun gaji an kasa ɗaukar mataki. To wai ba zai yiwu ba a ce wai cikin jihar Zamfara a local government, a subvention ɗin da aka ba a local government 13 da muke, 14 da muke da ita, an ba da kuɗi sama da biliyan 13 ga wata. Sannan shi gwamnati ne tana ansa sama da biliyan 20 ga wata. Kuma a ce ba a iya biya ma yaran da kuɗin da za su yi da karatunsu. Dan ɗaya a cuci yaran da ɗaliban da uwayensu. Ita gwamnati abin da ta yi, ta je ta ɗauki air ticket ta saye, shi Barau ya sai air ticket ɗin ya tura ma yaran. Yaran suka anshi air ticket, wani fasfot ne ya ƙara aiki. Sannan yaron ga cikin ɗaliban ga babu mai kuɗi, babu mai permit na shaidar zama ɗan ƙasa, ba mai iya kai kai na airport ya shigo jirgi ya dawo. Ka diba ga zalunci. An ka sai ticket daga nan an ka saye na wannan Turkish Air. An ka tai an ka raba ma ɗaliban, an ka tura musu. Amma kuma ba ka iya tafiya airport ka shiga jirgi, domin daga airport in ka hito waje ana ta a kame ka don baka da permit. Yanzu kuma wannan ticket ɗin ya lasa. To jama'a, ya za a yi? A sa ina uwayen yaran da za su sa kansu? Kuma uwayen yaran ga yanzu ga magana da nake ma, malamin nan na Kano ba shi ya shiga tsakani da uwayen yaran da gwamnati su a taimaka musu yaran da su dawo tun da ba iya biya musu makaranta. A shekaran jiya, sati 2 da na wuce, sun zo sun koma inda Kano ma ka faɗa musu shi yanzu ya kai ƙarshe, dama guda ya kai iya buga waya ba su ɗauka ba, ba zai sake buga waya. Ka diba wannan irin zalunci. Ba zai iya buga musu waya su ɗauka ba, dai ya faɗa musu matsalar da yaran da suke ciki. Kuma su Madawaki matsayi ne na kwamishina na ilimi. Allah ka isa waɗanga iya ga waɗanga waƙa gwamnati. Ku diba ku ga halin da yaran da suke ciki, a ce wai ba a iya mai kai da su gida kuma semester guda ko ba a iya biya musu kuɗi. Wannan gwamnati akwai zalunci wallahi. Akwai zalunci. Allah ka isa ma waɗannan al'umma, Allah ka isa ma al'umma jihar Zamfara ga wannan gwamnati. Dan me za a ce haka? A ce yara suna can mata, a mutum ya kwatanta ya ta mace tana can waje waje ba ta iya shigo mota ta dawo tunda ba wanda aka shiga mota ba ne. Kuma kai uba baka da ma abin da zaka ci a cikin jihar ku, a cikin gidanka baka da abin da zaka ci, ya zaka ɗauka nauyin waɗannan yara? Allah kai san waɗannan yara. Wallahi tallahi wannan akwai zalunci cikin wannan haraka.
Ku diba ku gani, ya kamata wannan matsala a ɗauke ta mu kai ta inda ya kamata a kai ta domin a samu mahita. Wayannan yara an zalunce su, an cuce su.
Kusan ya damu kowa, kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ga sanin da duwa wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dauda Lawal, wallahi in za mu yi kukan jini, wallahi provided wayannan cabals ba su da abin da za su samu cikin kuɗin yan makarantar nan, wallahi ba za a biya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan professional ɓarayin da ya gayyato ya kawo cikin Zamfara domin su koya, su ka koya masu yadda za a sata. Wallahi in dai ba za in sun yi mayawa 10 Cyprus, wallahi idan ba za su samu wani abu ba cikin kuɗin 'yan makarantar nan, wallahi ba za a biya. Shi ko duk abin da ba su ce a yi ba, ba a yi. Kuma duk Zamfara, ina son masu girma 'yan majalisar su gane, duk Zamfara babu wanda ya sai gaya ma Dauda magana ya jiya. Duk Zamfara, ko malami kake, ko basarake, ko ɗan siyasa, ko ɗan kasuwa, wallahi baka isa ba. Kuma kun san wannan. So ni ina kira, mu yi kira ga 'yan Zamfara wayanda adda hannu da shuni da kuma mu ƙanana, ko nawa ne mu yi contributing kamar da wannan mutum Tukur ya ce. Mu tabbata mun biya ma mutanen nan miliyan 900 nan, saboda wallahi tallahi in suka dawo za su amfani Zamfara. Sannan kuma ko babu komi, idan guda ya rataye can, kai misali, ko guda ya tsaya can ya ce yau kai shi ya yi decide ma ya bar musulunci saboda abin da aka yi mashi, mun yi asara. So mu tsaya mu yi kira ga masu mutanen Zamfara, yaro da babba, kowa, malami na addini, malaman addini da ma'aikatan gwamnati da duk wanda ka iya wani abu, mu tabbata mun haɗa wannan kuɗi, domin wallahi wallahi Dauda Lawal ba zai saurari kowa Zamfara ba in ba waɗannan cabals ba. Su kuma waɗannan cabals, tun da babu abin da za su samu ciki, wallahi ba za a yi ba, kuma babu ɗiyansu a ciki. Don haka ni kira na kenan, mai girma speaker, mu san yadda za mu hito da wata gidauniya da za mu tuntuɓi mutane 'yan Zamfara a sanar da su. Insha Allahu mutanen Zamfara ba za su yadda 'ya'yan su lalace ba, za su yi iya abin da ya dace domin a ceto wannan yaran da suke Cyprus. Na gode.
State government to take an urgent intervention to pay all outstanding school fees to enable them to complete their studies. Those in support say aye. Aye. The ayes have it. Need for establish rehabilitation refugee camp in three senatorial districts in Zamfara State for people affected by insecurity, which is coming by Honorable Ibrahim Tukur Bakura.
Ke tsaye ne domin in gabatar da ƙuduri na kafa rehabilitation da refugee camp ga three senatorial district da ke gare mu a jihar Zamfara.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Honorable Muktar Nasir, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa. Na miƙe tsaye ne domin goyi bayan ƙudurin da ɗan uwana Honorable Tukur ya gabatar a wannan zauren majalisa. Assalamu alaikum.
Mai girma kakakin majalisa, 'yan uwana 'yan majalisa, na miƙe tsaye ne kamar yadda gabatar wannan ƙudurin na neman kafa rehabilitation da refugee camp a three senatorial district da ke gare mu a jihar Zamfara. 'Yan uwana 'yan majalisa, sanin kowa ne a ga yanayi na yadda jihar Zamfara ta ɗaiɗaice ga abin da ya shafi ayyuka na 'yan ta'adda. Yau an waye gari kusan in ce muna da casualties ba su da ko iyaka. Sannan kuma muna da mutane wayanda suka rasa gidaje, suka rasa matsugunni, kuma suna yawo on streets here and there. Kuma ba lallai ba ne wasu ma su iya gane ma ina ne suke. Akwai wasu a cikin dajuka, akwai wasu a cikin gari, amma dai a taƙaice sun rarrabe ɗan uwansu. A 'yan uwana 'yan majalisa, sanin kowa ne Gwamnatin jihar Zamfara ta yi kwamiti na tattara shanu wayanda aka samu ko aka tsinta ko aka ansa da 'yan ta'adda. Amma har yanzu gwamnati ta kasa yin kwamiti na tattara mutanen da na rasa uwaye, wanda ke yawo a barkace, wanda ba su uwayensu an kashe su, wasu na cikin daji, wasu na cikin gari, amma an kasa reuniting nasu da yan uwansu. Yan uwana yan majalisa, hawa yau duk da maganganun da ake cewa na ana yin a yanzu jihar Zamfara kusan in ce babu wani abu put in place a ƙasa. Kusan in ce higher rate na death, mutanen da aka kasa da bakin kama gwamnatin Dauda Lawal Dare zuwa yau, wallahi kusan in ce ya kai census ɗinsu, kusan in ce da duk abin da za a yi na al'umma ya kamata ma rage shi. Babu ƙauyen da ba ka iya isko yana da mutum 100, kusan mutum 20 wallahi wannan abu ya shafe su. Babu wani babban gari wanda ba a shiga. Ni a nan ne yanzu a matsayina na hito daga cikin garin Bakura, kusan in ce ko shekaran jiya a garin da ake ce ma shi da ake ce ma Na'ibawa, barai suna nan ciki tun da ƙarfe 1 har ƙarfe 4. Yan uwana yan majalisa, sun handi wasu, sun ɗauki wasu kuma cikin metropolitan ta. Kuma har yanzu duk da commitment ɗin da gwamnati ke cewa tana yi, kusan in ce babu wani statistical data wanda aka yi ta rate ɗin mutane da aka kashe. Ba ka san mutumin da aka kashe ba, wani mataki ka iya yi na taimaka ma iyalin shi ko kuma shi taimaka ma wayannan mutane. Sannan har yanzu maganar da ake yi, in ka tsaya ka duba, kusan in ce mutanen da aka ɗaiɗaita babu wani tanadi wanda gwamnati ta yi. Kusan in ce last year's budget da aka yi ta yi, ko wacce na ma ƙaramar hukuma, babu ƙaramar hukumar da ba a faɗi amount da huge amount of money wanda za a yi taya ba, wanda za a yi kam haka, wanda za a yi ƙoƙari mutanen da na ɗaiɗaitu wanda kuma aka kama a haɗa su. Ina kuɗin? Wacce local government ta yi ko da ba na guda wanda za ta aje mutum gajiyayye ko kuma wanda a yaƙin ya jikata? Yan uwana yan majalisa, ina son wayannan kuɗin mu sani ba masu ciwuwa ba ne. A yi kira ga shugabannin ƙananan hukumomi su taho su gabace da kansu da kuɗin nan da an kaci na last year's budget kuma an release su. Bayan wannan, yan uwana yan majalisa, na kira wannan kudurin ne domin ya san at least rehabilitation da kuma refugee IDPs ɗin nan ya zama wajibi gare mu. Kusan in ce a samar da kyakkyawan hali inda za a tattara mutanen nan, ɗayan nan da na rasa iyaye, domin a ci gaba da training nasu, a samu skill acquisition center, a ci gaba da ba su guidance and counseling mai kyau for that in order to become a good and useful members of the society. If not, mutanen nan za a ba su a warwace. Yanzu in ka sallama musu lala za ka isko ko su zube na su kwana. Kuma kana jami'in gwamnati za ka tawa da mota ka wuce. Kila ma iyayen ta so ka taho ka tsaya ka sai wani abu sun ka taso ma ka ɓaci su kuma duke su za ka tsaya. Yan uwana yan majalisa, na kira ga wannan ne domin mu samar da santoci da three senatorial district da aka gare mu. At least inda za a tsayawa wayanda an karsa iyayensu kuma ba su da gata, a ci gaba da training nasu kuma a yi refugee mai tsafta wanda za a kulawa da ɗa'at mutanen da a ciki. Ya za akwai masallaci wurin, akwai islamiyya wurin, akwai asibiti wurin, akwai duk dai a sami ya zama well equipped so that duk wanda yaƙi ya daidaita a yi managing ɗi ne wurin. Amma yanzu in ka diba halin da ake ciki, sai ka ga cewa ga mutane na zuzzubi, idan ka ga mutum da sahi a jihar Zamfara haka za ka gani da dare, haka za ka zuwa da ƙarfe 2 za ka wuce ka shi. So yan uwana yan majalisa, na kira wannan kudirin da cewa a gwamnatin jiha ta yi ƙoƙari ta samar da wayannan domin al'ummar mu kada su shiga cikin wani hali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Honorable Barista Bashir Abubakar Masama, ɗan majalisar wakiltar Bukkuyum ta Arewa. Na miƙe ne domin yi tsokaci akan wannan ƙudiri da ɗan uwana Honorable Ibrahim Juju ya gabatar akan kafa sansanoni na 'yan gudun hijira a three senatorial zone da muke da su a jihar Zamfara. A wannan ƙudiri, tsakani da Allah, a halin da muke ciki ina ganin kamar ya ma zama dole, domin yana daga cikin manifesto na wannan gwamnati ta ce kare rayukan al'umma, wato samar da tsaro da kuma walwalarsu. To kowa dai ya sani halin da muke ciki a cikin jihar Zamfara. A kowane zone, babu wani zone Da muke da shi guda uku wanda al'umma suke zaune lafiya. Kuma babu wani zone wanda yake da sansani wanda yau idan an harbi mutum za a ɗauke shi a kai shi asibiti, a ba shi magani, a kula da shi. Ko kuma idan an tarwatsa gari, waɗannan mutanen gari a ɗauko su a kawo su wannan sansani su zauna kafin a samu zaman lafiya a garuruwansu, a ɗauke su a mai da su. Saboda haka ya zama wajibi wannan gwamnati ta yi irin abin da gwamnatin jihar Borno ta yi. Gwamnatin jihar Borno ta kafa irin wannan sansanona a kowane lokaci, a ko'ina a jihar Borno. Akwai ma likitoci da suke ba su magani, akwai abinci da aka yi tanadi ake ba su. Kai ta kai wa ita jihar Borno abin da ma take yi, idan garuruwan da aka kona ko aka rushe, gwamnati ke zuwa ta ƙara gina wa al'umma wannan garuruwa nasu. An samu zaman lafiya, a ɗauki mutane a mai da su, saboda dukiyoyinsu ne, dukiyoyin al'umma ne. Saboda haka ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara, mu ma a kafa mana irin waɗannan sansani a zone guda uku da muke da su. Yanzu kamar yanki na Zamfara ta Yamma, idan aka harbi mutum daga ƙaramar hukumar Bukkuyum, yanzu Bukkuyum ta Arewa da nake wakilta, wallahi sai an ɗauke shi daga Bukkuyum an zo da shi har Gusau. Kafin a zo da shi Gusau wani ma ya mutu. To yanzu ƙarin bala'i ma shi ne rashin tsaro ya kai mu babu mai iya zuwa Gusau daga Bukkuyum wallahi. Sai ka tashi, wanda ya zama dole sai ya zagaya ya tafi ta Sokoto sannan ya zo Gusau. Amma idan yau aka yi irin wannan sansani a irin Bukkuyum ko Gumi ko Anka wadda take kusa da mu, to insha Allah zai zama da cewa an samu sassauci, wanda aka harba ko wanda ya samu rauni za a kai shi ya samu sassauci. Saboda haka ina kira ga wannan majalisa mai albarka ta ba da umarni ga gwamnatin jiha a gaggauta kafa irin wannan sansanoni domin kare rayukan dukiyoyin al'umma. Assalamu alaikum.
Idan muka duba, mai girma speaker, 'yan uwana 'yan majalisa, ita kanta gwamnati da ake kira gwamnati, dalilin kafa gwamnati shine kare rayukan al'umma da walwalarsu, shine ake kira gwamnati. Da zarar ba wannan, to ba gwamnati. Duk wani abu da za ka yi ma al'umma, idan baka kare rayuwarsu ba, baka samun musu da abubuwan more rayuwa ba wanda ya shafi lahiyarsu, to ita wannan gwamnati ba za a kira ta da gwamnati ba. Abu na biyu, idan muka duba, idan jiha ko ƙasa ko wani yanki ko wata ƙaramar hukuma tana fama da matsalar ta shafi tsaro, abin da ake nema ga gwamnati shine ta samar musu da abin da ya shafi ya za a kare rayuwarsu da dukiyoyinsu da kuma walwalarsu. To idan wannan crisis ɗin ya ci gaba, hanyar da za a taimaki wannan al'umma shine a samun ma waɗannan al'umma wanda suke fama da matsalar tsaro da wani matsugunni wanda za su iya kallo, su iya kwana a cikin shi, saboda matsalar tsaron nan ta ta'azzara ta koro su daga inda suke. Ta nan ne za su iya tunani mai kyau, su iya haifar da wani abu wanda ake kira ci gaba a cikin al'ummar da suke samu kansu. Idan ya kasance mutum ya samu kanshi cikin crisis na insecurity, an halbo shi ko an halbi matar shi ko an halbi ɗan ɗan shi ko an wace mutanen garinsu, sai ya kasance bai da inda zai zauna. Idan ya je ya samu wani wuri, tunanin da zai yi ba tunani ne mai kyau ba. Ta hanyar nan ne matsalar tsaro za ta ci gaba da ta'azzara a cikin jihar ko yanki ko ƙaramin hukumar da wannan matsala ta ciki. To idan mun duba, ni yankin da nake wakilta yanki ne wanda tun da aka zaɓe ni, mazaɓun da nake wakilta mazaɓu guda biyar, ba mazaɓar da ba ta cikin tashin hankali, ba mazaɓar da ba irin waɗannan mutane da aka tarwatsa garuruwansu suna gudun hijira a headquarter wacce ko headquarter babban birnin jiha ko kuma wasu garuruwa waɗanda suke ɗan da sauƙi. Kowane ne kake gudun hijira a cikin gidan shi ko garinsu, ya baka yau, ya baka gobe, jibi zai gaji da kai. Idan ya gaji da kai, baka da yadda za ka yi, za ka fara tunanin ta ya za a yi ka ci da kanka. Ta nan ne ake samun mutanenmu suke fara ba da haɗin kai ga 'yan ta'adda ta samun musu da information ne ko ta hanyar aikin su sawo musu wani abubuwa. Daga nan su ma kamar an ba su, an yi recruiting ɗinsu cikin harkar ta'addanci ba ta yadda suke so ba. Da wannan nake kira ga gwamnatin jihar Zamfara ta yi liaising da non-governmental organization da kuma international organization da kuma gwamnatin tarayya Ta hanyar kafa sansanoni a waɗannan senatorial district da muke magana, ta yadda mutanenmu da suka samu wannan ibtila'i na insecurity za su iya kallon wani wuri da za a iya kula da su, ba idan an halbo ka ba ka ce sai ka je ka sai da gidanka ko sai ka sai da gonarka ko sai ka sai da wata kadara ka ce za ka iya yi kanka magani. Da wannan nake kira ga wannan gida da 'yan uwana 'yan majalisa, kamar yadda kowa yake magana a kai, mutanen da suka wakilto mu sun wakilto mu ne domin mu yi wannan aiki na faɗin abin da ke damunsu. Shine aikin ɗan majalisa, ka gabatar da ƙudurin al'ummarka kuma ka bi kadi ka ga cewa an yi musu wannan abu. Shine aikin mu, kuma mun sauke nauyin da al'ummar mu suka ɗora mana. Muna fatan gwamnati ta ji waɗannan kira da muke yi, ba muna yi don kawunan mu ba, muna yi don al'ummar mu. Wassalamu alaikum.
Sunana Honorable Muktar Nasir, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa. Alhamdulillah, bisa ga wannan tattaunawa da ake bisa a kanta, ni akwai ya zo daidai da yanki na bisa ga halin da yankin al'ummar Ƙauran Namoda take ciki. A wannan sansani da ake magana na gwamnati ta shigo ciki domin a kafa su a wannan yankuna namu guda uku da muke da su a cikin jihar Zamfara. Misali kamar a Ƙauran Namoda, ga halin da muke ciki a yanzu, idan ka dibi mutanen a Madira, Daba da yau a gidan Sambo, Kwakoji da kuma Yamutsawa, yau da an ce maka ƙarfe 4 ta yi, to wa'annan garuruka gaba ɗaya za su kwashe ke da su da iyalansu shigo cikin garin Ƙauran Namoda. To ke kenan sun bar wannan yanki, ba za su koma mashi ba kuma sai sahiya ta waye, saboda tunanin halin da suke ciki. A 'yan uwana 'yan majalisa da wannan shugabanci wannan majalisa, ina so a ƙara duba irin halin da al'ummar wannan yanki take ciki. Idan muka dibi yau an kai munzalin duk abin da ka faruwa yankin Ƙauran Namoda ta Arewa, babu wani kwamiti wanda gwamnati ta naɗa na aje a daɗaɗa wa al'ummar nan su ɗan ji sanyi a rayuwar cewa yau an zo an ɗan jajanta musu bisa ga halin da suke ciki. Kullum kullum ba su yadda ba a kashe musu al'umma, ba sa yadda ba a ɗauka al'umma a kashe. An kai hanyar da yau Madira ta kai wani irin babu wani abu za ku ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatta ga je a tashi sahiyar yau ƙarfe 12:30 na dare mutanen nan na cikin Madira. Halin da al'ummar nan suke ciki, kuma gwamnati har yanzu ta yi koko da mutanen wannan yankuna, babu kulawa. An kai yanzu ma wani abu da ya shigo ciki wanda nake so in kira da wannan majalisa domin ta yi kira ga gwamnati. Menene a ce za a iya zuwa mutane don sun zo neman haƙƙinsu kuma a koma gidajensu ana kamo su ana cewa a haɗa su da hukuma? Yanzu haka mutanen da a gidan Sambo waɗanda aka kama dalilin su hito su gayi haƙƙin halin da suke ciki, an kashe su, an kashe musu al'umma, an ɗauki mutanensu don sun hito sun je masarauta su isar da saƙo bisa ga neman mahita a kansu, kuma a dawo wa'annan mutanen wai su ne don sun buge shishikokin da aka dasa, wai su ne za a kwashewa kuma a ce wai a je a kama su. Zuwa ko suna siyarwa. Dalilin ne saboda zalunci, don ɗan sun hito sun buge shikka. Ku dubi shikka rayuwar mutum, wai shikka ta yi rayuwar mutum a cikin garin Ƙauran Namoda. Mai girma sifika da yan uwana yan majalisa, ina kira gare mu gaba ɗaya da mu dibi yiwuwar al'ummar jihar Zamfara da yankunan gana mu suna cikin tashin hankali. Duk abin da za mu yau bai kai mu tsaya mu dibi mu halin al'ummar da take ciki ba. Mutanen nan sun ba mu gudunmuwa ta kowane ɓangare, kuma matsalar su da wannan matsalar muka yi ƙoƙarin cewa muka kawo wannan gwamnati har suka zaɓe mu suka ce mu zo mu wakilce su. To kuma mun zo ayyukan su babu kulawa, babu jaje. Tun da aka fara wannan abubuwan kusan kwana nawa, billahi lazi la ilaha illa mutanen da yau mutumin da aka kashe cikin watan 4 zuwa yanzu, wallahi mutum ya kai 150. Babu ranar da ba a kashe mutane ban hanyar. Kullum sai an harba mutum biyu, mutum biyar, mutum 10, mutum huɗu, haka aka narkan mutane kamar ana kashe awaki. Kuma har yanzu babu wani wanda ya ci wannan yanki ya jajanta ma al'umma wannan yanki. Kuma idan akwai wanda ya tai ko ya ƙaryata magana ta, ina ƙalubalanta shi ko wanda ne ya hito ya yi magana, wani kwamiti gwamnati ta tura ta shiga yankin da yau ko Madara ko Daba an ka jajanta musu bisa ga halin da suke ciki. Mai girma sifika, a tashi zuwa ya shekarar jiya nan ne a Kwakoji,
Mutanen Fakoji da Yamutsawa, jiya jiya swahiyar jiya aka shiga garin, aka kashe mutane, aka ɗauki mutane kuma aka ce kuma har yanzu wannan masifar tana nan. Idan suwa ya ta waye kamar ƙarfe 4 da nace da an ce maka la'asar ta yi, wallahi mutanen unguwar Sarkin Musulmi da wannan yankunan na Fakoji tun da wannan lokacin za su rinka mata ne da ƙananan yara za su fito suna taya shigowa cikin sabon garin Ƙauran Namoda domin su zo su samu nan su samu bauta. Saboda haka, mai girma speaker, wannan a yanki nawa na yankin Ƙauran Namoda, wallahi suna cikin tashin hankali. Kuma ina so mutanen da aka je aka kama, mai girman wannan majalisa ta yi amfani da damarta, na kawo kukan mutanen da aka je aka kama a gidan Sambo a cikin Magar, waɗanda an kashe musu al'umma da suka fito cikin fushi don su nuna a taimake su kusa ga halin da suke ciki. Domin inda ana kula su ba za su fito su nema ba, babu jaje, ba a iya kula musu. Aka ɗauki kuma mutanen su aka kai su a ziyarar ofis da sunan sun yi wani laifi don sun buge shuka wadda kenan shuka ta hera. Saboda haka, bai girma speaker, yan uwana yan majalisa, don Allah a taimaka musu da wannan dama domin wa'annan al'umma da aka kai aka kamo su don sun hito sun faɗi halin da suke ciki aka roye. Ni jika shawa ina nema yanki na ne, ina nema a je a yi magana domin gwamnati ta sa baki a haikar da wannan mutane. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duka na karkara suka tsinci kansu. Diba da wannan yanayi, muna kira da gwamnati da babban murya, domin ba komi a gwamnati ba al'umma. Yau ta soya ta waye an ce kayan to gidanka ƙarfe 8 baka ga kowa ba, wallahi tunani na kashi. So ba komi na kawo nan dan dai ta al'umma. To muna kira ga gwamnati, mutanen mu na cikin tashin hankali da cewa babu sahiyar da ba ka ganin sabon mabaraci a jihar Zamfara. Babu wannan sahiyar. Ƙauyukan muna cikin tashin hankali. Satin da ya wuce a garin Ɗan Magori, waccan shekara an zo an ɗauke musu moda cikin wanda garin ɓangaren nan an kashe shi a can, mutane na can riƙe. Wannan sati an dawo rana ce an shiga garin nan an masu duk abin da ya kamata a yi, kuma babu wata gudunmuwa guda da gwamnati ta bayar tun wancan lokaci. Mun yi koke, mun yi koke shi. Shin jama'a, haka za mu zama kai tsaye an zaɓo mu kuma a ce wai ba mu da ikon magana wai cikin zauren majalisa? Su muna kira ga gwamnati ta diba, ba kuma gwamnati ba al'umma. Waɗannan abubuwa da muka gabatar na cewa a biɗi wuri na 'yan gudun hijira, a samu makarantai a basu, a samu cewa suna da likitota yadda suke da rayuwa haka muke da rayuwa. Mutanen nan mutanen mu ne, su na zaɓo su na zaɓo mu. Ƙauyuka muka zuwa muka neme su, ba su ɗauki ko sisi muka ba su ba, amma saboda dibo da kyauta mana da to yasa suka zaɓo mu. So saboda haka yanzu suna koke, kuma al'umma muna cikin tashin hankali na ƙauyuka. Yanzu ana yanayi za mu ƙara komawa na damuwa. Shin mutanen nan firamare ɗin mu duk inda kake na ƙauyuka nan ne daga cikin members da Allah ya ɗaukace mu da su, babu wani member da zai cewa yana wakiltar mazaɓa shidda ko 10 ya ce uku sun zama sai duk saura suna cikin wannan tashin hankali. So kuma ba komai yasa aka gwamnati ba a rage ma mutane da daɗi in irin wannan abu ya taso. So muna kira ga gwamnati ta dubi halin da al'umma suka cikin karkara, a bi ƙa'ida na cewa wannan abu ya tabbata, dibo da tashin hankalin da mutane suke waye, kamar yadda ɗan kwana ya gabatar cikin yau na cewa ƙauyuka babu da za a ce ƙauyuka ka ce kana kwana nan kuma nan za a kwana, nan za a kwana, amma duk maraice da aka kai dole ka tashi ka san inda za ka zuwa ka ce ka kwana. Su mutanen nan zaɓen mu sun kai kuma ba don da mu kawo koke su da gwamnati da babban murya da ta shigo ciki ta diba mutanen nan, mutanen mu, mutanen nan ne a gwamnati.
In jinjina ma wayanda suka gabatar da bayanai game da wannan matsala ta ko wannan buƙata ta kafa sansanoni ko da guda uku ne na IDPs domin mutane su samu sauƙi. Alhamdulillahi, wannan al'amari ya daɗe da ya kamata a ce an yi shi ba ma tun yau ba. Amma dai ko yanzu da aka kawo shi ba bai yi latti. Wato duba da la'akari da yadda halin da mutanen suke ciki a jihar Zamfara, wallahi wallahi akwai buƙatar a kafa waɗannan sansanona da za a providing masu harkokin kula da lafiya, makarantu da kuma ciyarwa. Wannan ciyarwa, in ka dubi jihar Zamfara, babu wani gari yau Local government ɗinmu guda 14, babu wani local government da za ka shiga ba ka ga mutane suna ta yawo ba, musamman inda za su. Saboda kusan ƙauyukanmu, ba ma magana wai kai ta zana gari kaza da gari kaza ba, a ƙauyukanmu 90% are affected. Don haka akwai buƙata ta musamman ta mai girma gwamna ya dawo ma hankalin shi. Ba magana ce ta fashion ko ta gaye ko ta shiga jirgi a birge ba, magana ce ta a tsaya a tabbata an ƙwaci mutane halin da suke ciki. Babu wani abu da za ka yi wanda ya wuce wannan. Kuma ina kira ga mai girma gwamna ya daina biye ma waɗanda professional barayin, ɗan Zangon Kataf da ɗan Neja da kuma ɗan Adamawa. Wannan wasu an gayyato su ne ko sun zo ne domin su koya mutanen Zamfara wanda a cikin gwamnati da za a saka kuɗi. Su ko ba su damu da al'ummar mu ba, babu abin da ya dame su da al'ummar mu. Yau in aka ce ba Dauda Lawal ne gwamna ba, za ka koma ganin su Zamfara. Mu kuma ko Fir'auna aka kawo ya mulkin Zamfara, muna nan Zamfara. Don haka ya kamata mu san da wannan, mu tsaya. Bai yiwuwa a ce yanzu irin local government ita ta Mafara tana karɓar miliyan 900, miliyan 1000 ga wata, kwana 30. Irin Bukkuyum tana karɓar miliyan 900, miliyan 1000. Bakura tana karɓar miliyan 900, miliyan 1000. Babu local government da take kasa karɓar miliyan 800 ga wata. Ita batun allocation na jiha. Amma mai girma gwamna, wa'annan mutanen azzaluman sun zagaye shi, sai suka sa shi ya riƙa ba local government chairman miliyan 20, miliyan 30. Ya za ka sa hannu an turo maka miliyan 900, miliyan 1000, ka sa hannu a baka miliyan 30? A je ƙauyukanka a kai hari, ba ka iya tallafin komi, ba ka iya komi don ba ka da resources hannunka. A kai hari area ka, ba ka iya kai taimako ga jami'an tsaro domin su kai quick response ga al'ummarka. Wannan kuɗin, in ma ba ka iya ba da kuɗin jiha, ka ban mana kuɗin local government ga ciyamomin local government domin su kula da al'ummarmu. Al'ummarmu suna cikin buƙata, suna cikin yanayi. Bai yiwuwa ka ba da miliyan 20, 30 ga ciyaman na local government, ba a san inda kake da sauran kuɗi ba. Ba ka iya gwadin aikin guda da ka yi ko kuɗin wata guda, ka faɗi abin da ka yi a local government nan 14. Kuma duk wata, duk kwana 30 ana tura kuɗin nan. Federal government wa shugaban, mai girma shugaban ƙasa ya sauke nauyi ba. Ya sauke nauyi, ba a taɓa ba local government da jihohi kuɗi irin wannan lokaci ba. Amma ba mu san ina ake da su ba. Ciyamomin nan, kwanan bayan ga wani yana magana wai ciyaman na Bukkuyum local government wai bai koma don ya zo ya faɗi gaskiya magana tsaro. Kada ku bari ya koma, kada ku bari ya rayu. Amma dai ko bai koma ba, yana nan ɗan Zamfara, ɗan Bukkuyum local government. Magana ce ta gaskiya, gyara muke so a yi, ba magana komawa ba. Komawa da rashin koma ta Allah ce, ba hannun wani take ba, kuma ba mu ta hannun kowa da bayan hannun Allah. Mutanenmu da a can wanda sun yi mu komi, sun yi mu ilimi, sun yi mu shekaru, sun yi mu experience, suna can muna wakiltar su. Ba wata iyawa ba ce, ba wani abu ne. Don haka yau aka ce yau ba za ka koma ba, to sai me? Wasu suna nan wanda sun yi ka komi, ka zo ka samu dama kai ko wakilce su. A ciyaman na lokacin gama ko a majalisa ne ko a gwamna. So bai yiwuwa, dole ne wannan majalisa ta yi kira kuma mu ɗauki matakai. Bai yiwuwa a ce a kawo kuɗin local government ka riƙe, local government ba su iya taɓa komai, kuma ana samun kuɗin ga isassu. Kuma ba ka iya kai ko mutum guda asibiti a harba mutum da bindiga daga kowace local government ne, sai dai kawai ya zo asibiti, abin nan, union na Muslim Medical Association su yi ta kinkiya, abinda suka iya yi su yi su sallame shi. Ga kuɗin su a riƙe da kai, ka ji tsoron Allah, mai girma gwamna. Kuɗin nan ba naka ba ne, kuɗin al'umma ne, an sa ka ne ka kula, kuma wallahi Allah zai tambaye ka. Wannan shine, don haka a ɗauki mataki kuma a tabbatar da an kawo wannan sansani na kowane zone, a gwada ko da guda guda uku, three senatorial zone da muke da su, a kafa domin mutanen mu samu sauƙi. Kuma ga Northwest Development Commission an kafa, Na tabbata za ta shigo, za ta yi wani abu in dai ga mu da sansanonin, za ta ba da taimako. Na gode.
Gudunmuwa game da kudirin da ɗan uwana ɗan majalisa mai wakiltar Bakura ya gabatar a cikin wannan zauren majalisa da cewa gwamnati ta zo ta kafa sansanin ɗan gudun hijira a wurare guda uku da muke da su na sanatoci a cikin jiha. To, yanzu kusan wannan abun za mu yi kira ne kuma majalisa wannan ta ƙara buɗawa ta rubuta a nemi buƙata a sama, ba nan ɗaya ba, ba gare shi ɗaya ba. Don shi kamar yadda ɗan uwana ya gabatar cewa duk abin da ba wani abu za a samu ba, ko ga gwamnati ba yin mara da kai da shi ba. Kamar yadda mun ka sani. Wannan lalura ta halin da mutanen mu suke ciki na gudun hijira, in mutum ya duba ya gani a jihar Zamfara yanzu ni a maza a local government ɗina ta Maradun, kusan in ba a hedikwatoci na mazaɓu ba, babu inda gari yake zaune. Duk garuruwan nan sun wace. Ko dai ka baro garin ko kuma ka zanna ka zama bawansu. Ka shuka abin da za ka shuka, ka nome, ka komi, sannan su kawo bisashen su can. Ko kuma ka zanna nan da kai da iyalin ka wulaƙanci ƙarƙashin su, ko kuma ka baro gari. Don haka yanzu idan zan fara zana ma garuruwan da babu kowa cikin su, sai mu ɗauki lokaci ina zana masu. Saboda haka mutane suna nan wawwace cikin Maradun local government, wasu ma sun dawo cikin Mafara local government sun zauna. Amma duk ba damuwar gwamnati ce ba. Gwamnati abin da take ƙoƙari, su waɗannan mutane, waɗannan cabal ɗin na gwamna, me za su samu? In ba abin da za su samu, babu wani abu da za su ɗauka mataki a kan shi. Kuma mun sani, kuma muna gani, kuma jihar Zamfara tana gani. Ko shekara ko jiya cikin garin Ƙaya an shiga aka kashe mutum 12 cikin garin Ƙaya. Kan nan banda waɗanda aka ɗauka ba a san ko nawa ba. So kuma abubuwan ga duk garuruwan nan haka suke ko ina. Ranar nan da rana 12 ma ba ta yi ba. Aka zo nan Gora, Goran na Mali, aka ɗauki mutane guda 10 kuma aka kashe wasu. To in kuka dubi waɗanga mutane, waɗanga garuruwa su ne manyan garuruwan da aka sauran mutane a cikin. Amma kullum gwamnati cewa take tana ɗaukar mataki, mataki me take ɗauka? Ƙarya ce kawai, babu matakin da ake ɗauka. Mu mun san babu matakin da gwamnati ka ɗauka na tsaro. Domin inda tana ba da hakkin da ya dace ta bayar, da ba haka ba, ai akwai sojojin ƙasa. Amma mutumin da bai iya ba da ko kuɗin wanda za a zuwa mota a tafi, ya haka tunanin ka ce wai kuma ya dawo wai cikin gidan rediyo wai yara da suna faɗin wai an suna nan ana ba da tsaro. Ana ba da tsaro ga waɗanda ba sani, waɗanda aka san sun je a can waje na nesa, amma mu da a cikin garuruwan muna zaune tare da mutanen mu, mun san ba a ba da tsaro. Saboda haka wannan bayani shekaran jiya ba ai an ɗauko mutanen da annan bayarwa waɗannan masu zaman kansu. Har da mota aka je aka ɗauko su aka kawo su gama house, aka yi zama da su. Da aka kawo su aka yi zama da su, aka yi zauna da su, zaman bai yi ba, ranar nan suka dawo suka ce suka ci gaba da aikin su. Saboda ba gaskiya ba ce, gwamnati ba ta da shawa ga yawan wani abu akan ina gidauniyar da ta ce ta wanda duk wanda aka ba kwangila akwai percentage da aka yi mai. Har yanzu ka taɓa jin wani abu da aka yi da kuɗin? Sannan maganar da aka magana yanzu a gane cewa shin za a gina wannan wurin matsugunnin 'yan gudun hijira ne da wanda aka kashe uwayensu? Shin za a gina ma talakawan jihar Zamfara ne ko za a gina ma waɗanda 'yan sa kai da an ka ɗauka waɗanda aka kashe? Ga su nan bila adadin ɗiyansu da yawo kan titi. Waɗanda sun ka ba da rayuwarsu, suka ba da rayuwarsu da komi nasu a kan kariyar mutane. Yanzu ga su nan zanne ɗiyansu ba abin da suka yi, ba su iya zuwa makaranta, ba su da abincin da za su ci. To don haka a duba a gani, banga ɗai cikin garin Kaura, ranar nan mutum 50 an ka ɗauke. 50, ka diba haka gani kamar an kora awaki. An tai da su suna daji. An aza masu kuɗi sai sun biya. Saboda banga tana kusa ga boundary namu. Don haka muna kira Wannan majalisa da ta ɗauki matakai wanda za ta taka ma abun da ake yi burki. Ba za ta zura idanu ba mu ƙyale ba mu faɗin magana kamar da 'yan uwanmu 'yan majalisa sun ka lalace, ba su iya faɗin magana da ya kamata. Sai dai kawai su zo a ɗebi kuɗi a ce an tura musu, daga baya kuma a jaya kuɗi a fita mutum suna nan suna yawon banza. Wanda aka tura miliyan 800 satin da ya wuce, sati 2 da na wuce, kuma ga ta can yana faɗin shi bai da abin da zai wa mutane ne aiki, zai taimaki talakawa, domin zai faɗa mutane. Don haka ya kamata mu ɗauki matakin da za mu ɗauka, kuma mu rubuta ma gwamnati abin da muka son ta yi. In ta ga dama ta yi, in ba ta ga dama ba ta bari. Mu dai za mu ci gaba da faɗi, mu ɗauke nauyin da Allah ya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To call on the state government to establish the IDPs camp in the three senatorial districts, considering the escalation of insecurity in the state. Those in support say aye. Aye. Say aye, sir. Adjournment.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.